Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, daga gidan kowa, wannan fili namu na musamman, mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin. Wannan fili namu na mu gudu tare fili ne namu da mu da ku baki ɗaya. Fili ne wanda muke taɓo lungu-lungu, sako-sako na al'amuran rayuwar yau da kullum. Da fatan za mu gyara, wannan shine burinmu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa. Allah Ubangiji ya sa matasan mu su zama ƙashin bayan al'umma kamar da ake nufinsa da shi. Sa'annan wayanda suka lalace, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye mana da su, ya musu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zauna da masu aure lafiya da mazajen su. Wanda ba su yi auren ba mata, Allah Ubangiji ya ba su mazajen aure na gari, mazan Allah ya ba su matayen aure na gari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba wa mazajen da iyayen ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Wannan jarabawa na lalacewa na matasa, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen su, ƙarshen sa, ya nuna mana shiryar su, ya rabbal izzati. A Allah, muna roƙonka, abinda muke daidai Allah ka ba mu ladan sa, wanda muke na kuskure Allah ka yafe mana. Allah Ubangiji ka ƙara mana kaifin ƙwaƙwalwa, ya Allah ka ƙara mana kaifin ji, kaifin gani da lafiyan jikinmu. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu arzikin da za mu ci, mu kyauta da shi, mu sadaka da shi. Allah ka raba mu da rowa, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Yau cikin ikon Allah da rahama ƙudurarsa za mu duba wasu al'amura guda uku ne da ya faru a baya, wanda wannan al'amura da ya faru yana cikin abin da yake taɓa al'umma, yana cikin abin da Allah yake fushi da mu, yana cikin abin da yake sawa al'amuran mu baya tafiya daidai. Abubuwa ne guda uku. An samu kes ɗin wata yarinya wanda aka yi magana kan wani bawan Allah ya fito da hotonta, ya fito da bidiyon da suka yi na lalata. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai wata kuma wanda akan saurayinta ya ce ba zai aure ta ba, ta siya fetur ta zuba wa jikinta ga baki ɗaya, ta zuba wa jikinta, ta ƙone gaban da fuskanta, jikinta ko ina a jikinta bandeji ne, ko ina, ban cire ko ina ba, ko ina bandeji ne a jikinta 247. Sa'annan abu na uku shine wani wanda aka samu ana wani irin aure abin tsoro, wanda wanshe muka zama haka, ƙauyanci ne, rashin ilimi ne, son rai ne, menene ya faru sai Allah. A wani yanki da aka samu wasu mazaje suna ɗaukan matansu suna canji, wannan ya ɗauki matarsa ya ba ma wannan, wannan ya ɗauki matarsa ya ba wannan. Kuma bayarwan ba wai kawai haka ki je ki zauna ba, bayarwan har da mu'amala, za a yi mu'amala, ba ma tunanin wani irin 'ya'ya za mu haifa. Kuma a hakan Allah saka wa Hizba, wannan su ne suka kama su dai a Bauchi aka kama su. Sai mu duba mu gani, ita wannan yarinyar da aka yi magananta, ana cewa wani ya fito da bidiyon ta yana ta yawo a gari lungu-lungu, sako-sako. Abin da ya kamata mu duba, maganganu da dama ya fito akan wannan, koma menene dai. Wani suna cewa bidiyon ya daɗe, wani ana cewa a'a, dama lalatacciya ne ta saba, wani ana cewa kaza, wani ana cewa kaza. Zan fara da namijin tukunna, zan fara da namijin. Abin da yasa zan ɗauko namijin yi magana a kansa shine, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ce ma wani da ya ce yana jin yin zina, ya tambaye shi ya ce masa, za ka iya yin zina da mahaifiyarka? Ya ce ba zai iya ba. Za ka iya yi da yarka? Ya ce ba zai iya ba. Za ka iya yi da ƙanwanka ko yarka? Ya ce ba za iya ba. To su ma wa'annan da ake zina da su yayu ne, ƴan ƙanne ne, ƴaƴa ne, iyaye mata ne. Ya kamata mu san wannan. Idan abin da ka zauna ka ɗauka kana yawo da shi, kana jin daɗin yawo da shi, abin da yake jikin wa'annan da kake yawo da shi yake jikin mahaifiyarka, yake jikin ƴarka, yake jikin yarka, yake jikin ƙanwarka. Ka sani cewa duk abin da ka yi kanka ka yi wa. Ita mace ba kamar ɗa namiji take ba. Duk lokacin da aka samu nakasa a jikin ƴa mace, wallahi wallahi al'umma ta samu nakasa. Ba kamar ɗa namiji ba ne, al'umma ta samu nakasa. Wani daɗi zaka ji? Na imani da Allah, idan uwarka aka ɗauka ana yawo da ita haka, ana yawo da ita haka, ba za ka taɓa jin daɗi ba a rayuwarka. Haka idan yarka aka ɗauka, ba za ka taɓa jin daɗi ba. Haka idan ƙanwarka aka ɗauka, ba za ka ji daɗi ba. Haka idan yarka aka ɗauka, ba za ka taɓa jin daɗi ba. To menene zai baka sha'awa bayan saɓa wa ubangijin da ka yi, ka saɓa wa Ubangiji, ka ji daɗi kuma ka fito da shi ka gaya wa Allah, eh gani na yi, duk abin da zai faru ya faru kenan, ko me kake nufi? Wannan yana da cikin masifan da yake addaban mu a doron ƙasa. Wani lokacin sai mu zo ga abin da ya kamata mu yi na alkhairi ya gagara. Mu duba kisan wayannan bayan Allah, mutanen nan guda uku da suka je suka kama iyayen suna kogo ya rufe su. Ɗaya daga cikin su abin da ya tawassuli da shi shine cewa yayi akwai wata ƴar uwarsa wanda ya neme ta da ya so ta da zina sosai, ta ki yadda a rayuwa. Wata rana sun shiga fari, sun samu matsala. Bayan sun samu matsala a rayuwa, sai Ta zo neman kuɗin da za su ci abinci. Ta gaya masa wani amount ɗin kuɗi, ya ɗauka ya ce zai ba ta kuɗin, amma sai ya lalata da ita. Ta yi tunani ba yadda za ta yi, in ma bata karɓa ba babu yadda za ta yi, ba su samu abinci da za su ci ba. An shiga an tsanani, an shiga matsala, ta rasa yadda za ta yi. Ya samu galaba a kanta, ya sa hannayensa ya gama samun galaba a kanta. Abinda ta ce masa shine, ka ji tsoron Allah, kada ka cire zobe a mazauninsa. Magana da ta masa kenan, ka ji tsoron Allah, kada ka cire zobe a mazauninsa. Haka ya kalla wannan ji tsoron Allah, tsoron Allah da gaske shiga masa, ya fita ya ce idan wannan abin da ya yi don Allah yi, kogo ya buɗu, kuma kogo ya buɗu. Yau wani namiji ne a nan irin rayuwar da muke yi, ko mace da zaka buɗe baki ka ce ka ji tsoron Allah ko ki ji tsoron Allah, mu yadda mu ji tsoron Allah har mu bar abin da muke ƙarshe har izgili muke yi. Ke kin fi mu sanin Allah ko ka fi mu sanin Allah? Mu za a gaya wa Allah? Har ana dariya, ana tafawa, ana abubuwa. Wani lokacin irin halayyar mu wallahi sai fitar da mu ma daga cikin musulunci, ba mu san mun fita daga musulunci ba. Amma a arewa musulmai haihuwan uwa uba, a ce yau mutane an kawo social network, wa'annan wayoyin, inna hadainakum sabila imma shakiran wa imma kafuran. Wannan wayoyin waya ne wanda ko mu ba samu alkhairi da shi ko mu samu tsiya da shi. Mutane da yawa sun yi arziki da shi, an yi wa'azi da shi, an taimaki mutane, an samu buɗe, an yi kuɗi, an yi waye da wannan wayan. Kai abin da zaka ce shine ka yi amfani da abin da za a ja fushin Allah a ciki, shine ci gaban ka. Tsakanin da Allah, fi sabilillah, shine ci gaban ka. Baka tunani Allah ya juya maka baya, baka tunanin Allah ya barka da halinka, a barka ba kai ba. Da duk wasu masu irin wannan halayyan da su nake, da duk wasu masu irin wannan halayyar da su nake. Na gaya wa mata da dadewa, ba wa'azi ba, ba faɗakarwa ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, na yi su bila adadin. Na faɗa cewa ya mace, duk ya mace ta ji tsoron ɗa namiji, ko wane ne shi, ta ji tsoron ɗa namiji. Dan ɗa namiji wallahi ya fi guba tasirin cutarwa a jikin mace. Ɗa namiji ya fi guba cutarwa a jikin ya mace. Me yasa na faɗa haka? Namiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mace ta keɓance da namijin da ba muharraminta ba. Kada ta keɓance da namijin da ba muharraminta ba. Kar mace ta yi tafiya ba tare da muharraminta ba. Wannan kawai yana gaya miki waye ɗa namiji. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, ya gaya miki waye ɗa namiji, waye kuma sharrin ɗa namiji. Ya kamata mu gane wannan. Zaki zo ne ki zo ki ɗauka ke yanzu kin zo zaki ciki, zaki so ki aihu, kina da dangin uba, kina da dangin uwa. Al'ummar musulmi suna son su yi alfahari da ke a matsayinki na ya, a matsayinki na uwa. Me yasa zaki ci amanan Allah? Domin kin ci amanan Allah, kin ci amanan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kin ci amanan danginku, kin ci amanan al'ummar musulmi gaba ɗaya, kin ci amanan su. Wannan ke naki ya fito kenan. An yi magana a ce shaye-shaye. Me ya kai ki shaye-shaye tukuna? Me zai kai ki shaye-shaye a matsayin ki na ya mace? Ki zo ki buɗe, ki zo ki na ca ki maganganu marasa daɗi, a fito da shi yau, a fito da shi babu kunya. Wannan shine mu irin namu ci gaba? Wannan shine irin namu ci gaban, ci gaban da zai bare amfane mu ba. Yau a zo a ce a matsayin ki na ya mace, da addinin ki da kimar ki, Allah ya zaɓe ki a matsayin ki na musulma, ki zo ki zubar da mutuncin ki, zubar da kimar ki, zubar da darajar ki a matsayin ki na ya mace. So nawa za a yi wannan? Mata, wallahi tallahi, irin wayewa in irin wannan wayewa shine wayewa. Allah ya tada wannan wayewa, Allah ya tada wannan wayewan. Don wannan ba wayewa ba ne, lalacewa ne, rashin ci gaba ne, rashin sanin mahimmanci ne tsakani da Allah, tsakanin da Allah. Kuma yanzu ba ma tsoro wannan kenan ma ake wasu matan auren ma za a samu da mata da miji su suke irin wannan abun. Mata ne da miji ma'aurata, sai a zo a ɗauka. Ƙarshe ya ce mata a'a, ina wani gari da nisa. Da da babu wayan me ake yi? Da da babu wayan, ai miji zai je zauna yi wata 6, wata nawa bai ga matan ba, yayi wannan lalatan ne? Me yasa yanzu za a zo a yi lalatan dan a prompting fushin Allah? Saboda menene? Wannan haka muke yi. Za a zo ana wannan kawai wanda aka gani kenan. Kina zaune kina lalata, shedan ya ɗebe ki. Namiji, shi namiji in ya je gani minti 1 ne, ba zai ji kunya ba ma, ba zai ji, saboda kunyanki da nashi ba iri ɗaya ba ne, da jikinki da nashi ba iri ɗaya ba ne, da albarkar da Allah ya miki da albarkar da ya masa ba iri ɗaya ba ne. Zai je ya ɗauka, zai je ya zauna. Ke dan tsabaragen baki da hankali, ana ɗakin ma ya ɗauka waya ya sa ya ɗauke ki. Yanzu ƙarshen ta har ƴaƴan Hausawan mu suna neman da za su fara yin blue film. Za su nema yadda za su fara yin blue film. Tsakani da Allah, a ɗauke su a kai su wata ƙasar, a je a yi lalata da su. Yaushe muka zama haka?
Yaushe ne muka zama haka? Yaushe? Me muke nema a duniya? Me muke nema? Me muke nema a duniya? Abinda Allah ya ba mu shi, duk yanda kika kai da kyau, duk yanda kika kai da isa, duk yanda kika kai da kafafa, minti kaɗan ne gobe ana magana kin koma ƙasa an binne ki, shikenan. Wallahi idan baki mutu ba, tsufa ya ishe ki da irin wannan lalacewa. Wani irin rayuwa ne wannan? Ina muke so mu kai rayuwa mu? Mu ji tsoron Allah. Aure shine mafi mahimmanci a rayuwa. An zo yanzu auren ma ana nema a bi auren, a soki auren, a hana mu zaman auren. Ana gaya mana duk abin da ɗa namiji zai yi shi za mu yi. Ana sukan mu, a gaya mana zaki iya rayuwa da kanki, zaki iya kula da kanki, zaki iya kaza da kaza, zaki iya kula da kanki. Amma maza nawa ne za su bi ki su je su yi lalata da ke? Maza nawa ne? Wannan halin ya kamata mu daina shi. Wannan kuma na biyu, ita abin da ta yi shine da ta zo, saurayi ne yake neman ta fa, bai aure ta ba. Saurayi ne yake neman ta, bai aure ta ba. Ta zauna zaman daduro da shi, ta yi lalata, sun gama lalata, sun daɗe a lalacewa, haka suka zauna a wannan yanayi na lalacewa, haka suka zauna. Bayan sun zauna a wannan yanayi na lalacewa, ta tabbatar da ba zai aure ta ba, ya kore ta, ya wulaƙanta ta, ta tafi, ta zo ta dawo, ta gane cewa yana neman wata. Ta kira shi, ta kira shi, bai ɗauka ba. Ta kira shi, bai ɗauka ba. Ta zo gidan shi, ta kwankwasa ƙofa, ta kwankwasa, bai ɗauka ba. Ta kira abokin shi, ta buga ta rawa, ta buga ta rawa, ta ga bai kula ta ba. Shine ta tafi ta je ta siya fetur, ta siya fetur. Tambayar da nake yi guda ɗaya a nan gurin, ke da shedan ya ɗebe kika ɗebi fetur, kuma tana faɗa a asibiti cewa idan bai aure ta ba ya cuce ta. Cuta na kin cuce kanki. Bayan lalatan da kika yi, kin ɗebi fetur kin ƙona kanki gaba ɗaya, sai fuskan ki kawai kika bari, ko ina a jikinki bandeji. Da haka zai aure ki? Wallahi babu bandeji. Tun da ya riga ya gama da ke, ya zubar da ke, ya ce ba zai aure ki ba, ba zai aure ki ba har abada. Ya kamata ki san wannan. Jikinki is very expensive. Ke essential commodity ce. You are valuable. Ke ɗin nan you are valuable. Yaushe za ki ɗauka ki je ki lalata kanki to this level? Kin je kin ɗauka yanzu ki ce in bai aure ki ba ya cuce ki, saboda kin san lalatan da kika yi. Me yasa baki yi haƙuri kin ja ajin ki ba, kin ja capacity ki, ya biya sadakin ki a mutunce, a bare ki a leda, a kai ki gida a mutunce, a gadon ki na sunna, a gidanki na sunna a kai ki, da dangin mijinki na sunna a kai ki tukunna? Me yasa baki wannan ba? Idan kin san cuta ne, da kin san abin da ake nufi da cuta, ba za ki taɓa yin maganan guda ɗaya cewa wannan abin da ya yi ya cuce ki ba. Ke kika cuce kanki. Ya kamata ki sani ke kika cuce kanki. Za ki bar gidan iyayenki wanda suka haife ki da mutuncinki da kominki, ki biyo shi ya zo ya gama lalata da ke, ki zo kuma ki zo ki kona kanki. Yanzu ki gaya mun, shi yana da kuɗin da zai miki jinya ne? Yana da kuɗin da zai kaddara, yana da kuɗin da zai miki jinya. Ko jinya ya gama miki jinya, yanda jikinki ya gama babbake wannan na duniya kenan, wallahi jikinki ba zai dawo daidai ba. Kuma ki rubuta ki aje, ba zai aure ki ba, ba zai aure ki ba. Sannan kuma baki isa ki hana shi auren wanda yake so ba. Zai yi aure, zaki ji labari. Idan baki mai da hankali, bakin ciki in kika daga kika ga yadda jikinki ya ƙone, wannan bakin cikin shi zai kai ki lahira. Me yasa muke yin haka? Me yasa za mu yi haka? Wani irin wayewa ne wannan? Wannan it doesn't even look like one. Da mun sani cewa in an ce karuwa, karuwa tana bayan gari, tana hotel, ana biyan kuɗi ne a can aje, saboda ta riga ta ɗebe tsiya, ta shafa wa kanta, tana can. Amma yanzu a cikin gidan iyaye, da uwa da uba da yan uwa, baba ya nemo abinci ya zo ya ciyar da ku ku zauna, ki zo kuma ki munafince iyayenki, ki kama hanya kina bin namiji, ki je yau ku ne party, ku ne ruwa aje, ku ne hotel, ku ne kaza, ku ne kaza. For crying out loud, Allah subhanahu wataala zai bar mu? Allah ba zai bar mu ba. Ya kamata mu san wannan. Ya kamata mu kama mutuncin kanmu, mu sani da yawa 'yan mata suna nan a wannan, ga su nan a bayan gari, ga su nan a bayan gari, sun haifi shegu sun fi jarirai, sun fi 500, sun fi 500 suna zaune a ki ce wai don an ce za a miki auren dole, fita karuwanci da zuwa bayan gari shine alkhairi a gare ki. Ruwa za ki wanka sai kin biya, komi sai kin biya. Ki zo ki zauna a wulakance da kare da damo da kowane irin mummunan dabba zai zo kanki a matsayin ki na ya mace. Wannan bai ishe ki tashin hankali ba? Wannan bai ishe ki tashin hankali ba? A zo a ce yau kin mutu a bariki, a lalacewa kin mutu a bariki, ai wannan tashin hankali ne. Wannan kenan. Sannan karuwanci ma iri-iri ne, ba wannan ba. Akwai wanda kuma za a zauna su kuma duk bikin da za a yi na manya sai an siyar musu da kati event din, menene, katin event din sai an siyar musu. Kowane irin biki da ya zaya za a je za a kai ta, haɗa ta da wannan gwamnan, a haɗa ta da wannan ɗan majalisan, a haɗa ta da wannan, a haɗa ta da wannan. Haka za a je saboda tsabaragen son duniya. Ba kunya ba tsoron Allah, sai kiga yaran sun fito kuma suna cewa ai wannan sanatan ne yake nema na, ai wannan gwamnan ne yake nema na, ai wannan waye ne yake nema na. Ke yanzu kina ganin abun kunya, tsofe tsofe da shi ya ajiye jikoki a gida na neman ki, abun burgewa ne? Abun burgewa ne? Ai ba abun burgewa ba ne. Idan abun burgewa ne, ki je ki zauna ki nemi aljanna a ɗakin mijinki, shine abun burgewa.
Wallahi shine abin burgewa. Ki sa Allah a gaba, ki yadda cewa mu ne yau, gobe ba mu ba ne, shine abin burgewa. Kin je kin tashi, kin cire rigar musulunci kin ajiye, kin cire rigar kima kin ajiye, kin cire rigar daraja kin ajiye, kin cire mutuncin ƴa mace kin ajiye, kin kama bariki da kowa ana yawo, kina shan giya, kina shan wine, ana baki ƙwaya, ana miki allura, kina bibiya. Ya ɗebi kuɗi yau ya kai ki London, ya kai ki America, na banza da wofi. Totan ki duk ya bi duniya ya zaga, ke baki gama ba, lokaci kaɗan ya zubar da kin tsufa, ya fara neman wata, a barki da yawon biye-biyen bokaye da yan tsubbu dan masifa da bala'i. Wannan kawai ya ishe ki. Bayar Allah, mu ji tsoron Allah. Sannan wayannan maza kuma da suka ɗebi 'ya'yan mutane sun je wai an je aure, ni abin da nake tambaya kullum shine, ba dama wannan ƙauyen ina gani kamar babu islamiyya ne, matan kuma ko kuma an yi musu asiri ne, ko kuma babu hankali ne, ko kuma babu hankali ne. Amma mace musulma a ce wayannan wasu kuma wani aƙida kenan suka fito da shi, za a ɗauki mata a yi fasin fasin da ke karuwanci na da kala iri-iri. Wannan ma ɗaya ne daga ciki, wannan ma ɗaya ne daga ciki, wannan ma wani kalan ne na daban. An ɗauke ki, miji ya biya sadakinki, ya aure ki, ya ɗauke ki kuma yana layi da ke terere a tire, daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, yana yawo da ke. Al'umma masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, yaushe za mu zauna a ce ba za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yi wa yara tarbiyya ba? Yaushe za mu zauna ba za mu ji tsoron Allah a cikin al'amarinmu ba? Yaushe za mu zauna ba za mu duba mu yi addu'a masifan da muke ciki Allah ya kawo mana ba? Idan muka duba mu gani, masifu da yawa muna ciki. Akwai masifan da muke ciki wallahi da muka sa kafan mu a ciki, idan ba mu wanke kafan mu ba, mun bi Allah, mun bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun bi karantarwan Annabi sallallahu alaihi, wallahi ba za mu tsira daga wannan masifan ba. Ga yadda muka zama yanzu, in an yi magana a ce a shugaba wannan muna so. Gashi yanzu idan duk wanda zai duba yanzu siyasan yanzu da ake, a rikice ma ake, kwata-kwata siyasan a rikice yake, ya rikice, a rasa yadda za a yi domin abin ya rikice. Halinmu ne ya rikita shi, halinmu ne ya rikita shi, saboda mu san abin da ake nufi da shugaba ba, ba mu san abin da ake nufi da mulkin ba, ba mu san abin da ake nufi da tsira daga duniya har lahira ba mu sani ba. Abin da muka sani, yadda mutane suke son mulki yanzu kamar za su mutu, ba a tunanin Allah subhanahu wataala zai tsaye da mu, zai tambaye mu game da hidiman mulkin nan. Amanan da aka baka na gidanka ma, yaushe ka gama da shi? Amanan aka baka na gidanka, yaushe ka gama da shi? Amanan office yaushe ka gama da shi? Saboda Allah, amanan nan muna tunanin kamar za a bar mu ne, sai kaga ana murna, wai yau an ce a za a ɗaka ɗan takaran kaza, ana murna, kaga ana cewa 2027, a 2030 kaza, 20 kaza kaza kaza, ana magana, ana tunanin yaya za a yi da shi. Don Allah, da muna tunanin Allah, wallahi wani aka ce zo ya mulki kuka zai sa. Wani aka ce zo ya mulki wallahi kuka zai sa. Amma san mulkin, komi za mu iya yi saboda san mulki, komi za mu iya yi. Kaga an je an kai mutum ya saci kuɗin al'umma, ya rasa yadda zai yi da shi. Wani ya tona rami ya ajiye, wani ya sa a silin ya ajiye, wani a'a ya buɗe ina ne ya ajiye, ana ta tara kuɗi. Kuma one after the other, one must account for wannan abin a gaban ubangijin talikai. Ba ma kuma tunanin wannan. Wannan kawai ya ishe mu masifa, ya ishe mu lalace. Ya kamata mu mai da hankalin mu ji jin tsoron Allah a cikin al'amuran mu. Wallahi mu jin tsoron Allah a cikin al'amuran mu. Yau za a zo matarka tana sa hijabi da tana rufe jikinka, tana rufe jikinta, dan Allah subhanahu wataala ya zo baka mulki ko ya baka wani abu, can kuma from nowhere sai ta fara rataye gyale. Watan gyale shine na gode wa ni'iman Allah kenan. Za ta rataya, gwalagwalai na buɗe, tana tafiya. Wannan shine ta gode wa ni'iman da Allah subhanahu wataala ya mata. Saboda shi hijabi da rufe jiki na yan ƙauye ne, za a gani a gaban Allah. Ko hijabi ko yawo tsirara shine wannan. A za a zo ba shine ake sa hijabin aje ai sata ba, ke ce dai barauniya. Domin hijabi na mutane masu mutunci ne da kima da daraja. Ke ce barauniya mai zuwa ki zo ki ɗauka ki je ki sata da shi. Kuma ki sani cewa Allah subhanahu wataala shi ya tsare hijabi da mutuncinsa da kimarsa da darajarsa. Baki isa ba, wallahi ba ku isa ba. Duk wanda suke irin halayya dan su je su bata mutuncin hijabi, wallahi ba sai dai su bata mutuncin kansu. Wannan shine abin da ya kamata mu duba. Bayan nan ya kamata mu duba mu tattara 'ya'yanmu, mu fara yi wa 'ya'yanmu lecture, mu fara yi wa 'ya'yanmu lecture, mu gaya wa 'ya'yanmu gaskiya. Gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Wanda ba addinin mu ɗaya ba, idan suka je wurin bauta, abin da suke tara 'ya'ya suke yi, a gaya musu inda ya haramta a jikinsu, wani ya tambaya, har a koya musu wani waƙa a ciki, su je makaranta suna yi, a koya musu wanda za a koya musu abubuwan da bai yi. Har wani gida za a ga suna da code, suna da code. Idan ba wanda ya zo ya gaya muku wannan code din ba a makaranta, kara ɗauko yara, kara ɗauko yara. Namu mu ba mu wayo. Mai gadi kin yarda da mai gadi, mai wanke wanken kin yarda da mai wanke wanken ki, masu aikin kin yarda su akan yayanki, kowa kin yarda da su akan yayanki.
Kin yarda da su akan 'ya'yanki? Tsabaragen kiwaya irin namu na yanzu da ba za mu iya zama mu duba 'ya'yanmu ba. Yarinya za ta fita daga gidansu, za ta tafi hotel ta kwana, baki ma san ta fita ba. Wani lokacin dan kwaɗayin uwa haka za a kawo a baki abin duniya, ki sa hannu ki karɓa. Dan kwaɗayin uwa ke ce za ki zubar wa 'yarki da ciki. Dan kwaɗayin uwa ke za ki sa wa yarinyar ki family planning ki je ki. Yaran mu ƙanana yanzu suna nan suna yawan bin family planning, haka suke saboda bin duniya da lalacewa. Ina za mu kai irin wannan tarbiyya? Ina za mu kai? So idan za mu yi kuka, mu riƙa kuka da kawunan mu, domin abin da muka shuka shi muke girba. Abin da muka shuka shi muke girba. Ba yaran da muke haifan ba ne wanda suke lalacewa. Ki gansu a makaranta daga primary school, secondary school, tertiary institutions, yara a jiya ga wannan da wannan lecturer bata iya komai, wata da aurenta, ta bi wannan, ta bi wannan. Ba haka ake yi ba. Idan dai ba mu ce za mu nutsu mu gyara ba, tabbas wallahi mun nebo ruwan dafa kanmu, mun ɗebo ruwan dafa kanmu. Don haka addu'a za mu yi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Bayan addu'a, halayyar mu, mummunan halayya na mu yi ƙoƙari mu gyara. Sa'an nan mu sani cewa ƴaƴan da muka haifa, ƴaƴan da muka haifa ƴaƴanmu ne, ƴaƴanku ƴaƴana ne, ƴaƴana ƴaƴanku ne. Idan muka yarda da wannan, za mu zauna lafiya. Kuma mu riƙa yi wa juna addu'a, ba mu zauna kawai. Waɗanda suka je Maka, Allah ya ba su ikon tunawa da Najeriya, ya ba su ikon tunawa da ƴaƴanmu da suka lalace, da waɗanda ba su lalace ba, Allah subhanahu wataala ya tsare mana su. Duk opportunity da muka samu, a'a, ruwan sama ne, kiran sallah ne, duk lokacin ibada, ke da ke Maka zaki sha Zamzam ne, haɗa da addu'a, yi ta addu'a ko mu gaya wa Allah, mu yi ta gaya wa Allah. Amma in ba haka ba, yaƙi ta kusa ta ci mu, wallahi yaƙi ta kusa da ci mu. Dole mu zauna mu dudduba, mu san me muke ciki. Kar mu tsaya mu ɓata rayuwarmu, mu zo muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu sa wa 'ya'yanmu tsoron Allah. Idan kika zauna a matsayinki na uwa, gaya wa 'yarki amanan da Allah ya bata a jikinta. Duk ki yi ƙoƙari don Allah uwa ki gaya mata. Ba lokacin kunya ba ne. Kunyan da zaki ji shine kar ki zage mahaifinta, ki wulaƙanta mahaifinta a gabanta. Amma za a shake uba, a wulaƙanta shi, a yi dambe, a yi abin da bai dace ba, kuma gobe a dawo sai ki ji ana cewa ai baban ku dan iska ne, baban ku kaza kaza. Kin gama zagin baban shi, kuma an jima ki zo ki gyara yarinyan, ki ce wai kina jin kunya. Wani irin tarbiyya kika yi wa yarinyan kenan? Tashin hankali ne. Ya kamata mu gane wannan, mu san me muke ciki, mu rufa kawunan masu. Wallahi mu san me muke ciki. Ba irin lalacewan ba ne yanzu a ce a social media yanzu a ce ana zagin malamai, malaman kuma yanzu a ce wannan malami ya zage wannan, wannan malami ya zage wannan. Idan malami zai zage malami dan kana gani a'a aqidarsa bai yi daidai da naka ba, don kana gani idan ilimin na Allah da nan, ku baza ilimin mana malamai. Malamai, ku baza ilimi. Wannan ya kawo hujjar shi, wannan ya kawo hujjar shi, ku baza ilimi, ai aikin ƙwaƙwalwa. Wannan shine. Amma duk wanda yake zagin wani a social media, wallahi tallahi ba malami ba ne, bai san me yake yi ba. Duk wanda zai zo social media yayi zagi, yayi zagi, wallahi billahi bai san me yake yi ba. Idan yana da abun bayarwa, ya bayar a baza shi. Wannan shine. Ai kana so ne mutum ya fahimce ka. In kana son mutum ya fahimce ka, baka zagi, baka zagi. Abin da zaka yi shine abin da kake da shi na ilimin nan da wannan fahimtar ka, shi zaka baza shi. Shi ma abin da yake da shi na ilimin nan da wannan fahimtar, shi zai baza. At the end of the kowa ya san stand din shi. Amma za ka fara zagi, wannan jahili ne, ha, bai san komai ba, wannan kaza ne, wannan kaza. To wannan ai ya zama shirme, kuma ya zama tashin hankali, bai zama kuma ilimi ba. Wannan kuma ya zama yaudara, ya zama kuma wulaƙanta mutane, ya zama sanin ya kamata a rayuwa. Wanda ya kamata, abin da ya kamata mu gane kenan. A ce kuma ɗalibanka ka koyar da su, kana majalisi a matsayinka na malami, kuma ka zo ka zauna sai dai ka zage wannan malamin, ka zage wancan gwamnan, ka zage wannan, ai ta zagi ana zagewa, ai ta zagi ana zagewa, ai ta zagi. To me muke koya wa 'ya'yanmu? Me muke koya ma 'ya'yanmu? Kuma za su samu me za su samu? In dai haka ne, gaskiyan al'amari muna da matsala. Ya kamata mu yadda muna da matsala, mu bi inda za mu je mu samu. Yau idan ana magana an je tertiary institution, waɗanda suka gina Najeriya ba da haka suka gina Najeriya ba. Yau ba sa na, amma sunansu da suka gina Najeriya ai yana nan. Amma Najeriya mun wargaza ta, muna nema kuma bayan mun wargaza ta, muna neman kuma dukkanmu mu gudu kuma mu koma ƙasan waje. Kowa ya tashi a zai koma gidan ƙasan waje. Da ƙasan wajen ba su zauna sun gina ƙasansu ba, da ba za a ji sha'an komawa can ba. Za mu je can kuma mu je mu bar ƙasanmu ta gado, ƙasanmu mai albarka, ƙasanmu mai kima, ƙasanmu mai daraja, mu can muna wanke gawa. Idan ka ga wani a wannan ƙasan wajen, aikin da yake yi ko take yi, aka ce a dawo, ba za a yi wannan ba. Wasu fa ana ɗiban su daga Najeriya ne a kai su su je su yi karuwanci. Karuwancin ma har da karnuka, har da karnuka. Ki zo kuma ki dawo kina barazana ke mai kuɗi, ina kuɗin yake? Ƙarshe an jima ki zo ki dawo, ka zo ka ruɓa. A zo samarin mu da yawa lalata irin na wannan zamanin, ba abin da ba sa yi, wallahi ba abin da ba sa yi. To wannan masifa ne da bala'i. Ya kamata mu gane, mu sani, in dai har ba za mu ji tsoron Allah ba, ba.
Ba za mu bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ba za mu ɗoro akan gaskiya ba, to tabbas mun ɗebo ruwan dafa kanmu, kuma wallahi za mu kuka da kanmu. Don haka is not late. Abin da ya kamata mu yi shine mu ji tsoron Allah, mu sunkuya istighfari, mu ta gaya wa Allah, mu kaskantar da kanmu, mu roki Allah. Abubuwan da muka yi ba daidai ba, Allah Ubangiji ya yafe mana, mu ta neman gafaran Allah. Allah subhanahu wataala maji roƙo ne, Allah Ubangiji mai gafara ne, mai jin kai ne. Mu ji tsoron Allah, Allah Ubangiji zai dafa mana. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya karɓa ibadunmu. Kar mu zauna muna lalata ayyukanmu, mu zauna muna yin abin da bai dace ba, mu zauna muna faɗan abubuwan da zai ɓata mana ayyukanmu. Wallahi mu kula, mu kula. Kuma ina ƙara faɗa, wayanda suka lalace da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ta musu addu'a. Idan muka bar su a haka, wayanda muke ganin kamar su ba su lalace, wayannan ne za su ɓata su kuma a cikin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dafa mana, ya yafe mana kurakuran da muka yi, abubuwan da muke daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani, ya ba mu aljanna don rahamarsa, ya sawaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sira'i da hisabin sai ya rama rahim ya zuwa da ikram. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.